Sai da ta kai fa wani babansa ne a gadon mutuwa, ba shi da lafiya, yana shure-shuren mutuwa, ya yi musu selfie shi da uban. Yana nuna duniya ga babansa yana shure-shure zai cika. Akwai wanda kuma baban ya rasu, yana kan gadon rashin lafiyar, ya yi musu selfie shi da gawar baban, yana nuna duniya. To kaga abin ya zama harkar ibada tsakaninka da Allah, hoto ya shiga. To wa kake ɗaukar wa hoton? Kana ɗawafi kana ɗaukan hoto, kana sa'ayi kana ɗaukan hoto, kana jifan shedan kuma kana yin hoton jifan da kake wa shedan. Me alaƙar hoto da ibadar da kake yi? Wanda ake son a samu khushu'i, a samu ɗumanina, a samu nutsuwa, ka yi fana'i, zuciyarka ta zama kawai Allah take kallo. Haga ibada ana sallah ana ɗauka, ana zakka ana ɗauka. Ka yanzu maran nan ranar da dokta Allah ya ji kansa ya rasu, sai da na ga wani a cikin kabarin yana yin live video. Ana saka dokta a cikin kabari, wani yana live video. Na ce in aka je ku hana wancan. Me buƙatar ka zo ana binne mutum ka zo kai live? Wa kake nuna to? Kun ba da sanarwa jama'a sun zo, shikenan. Ba da buƙatar kuma sai an shiga har cikin kabari kuma ana yin hoto. Harkar hoton nan yanzu ta zama fitina. Da mun haɗu da mutum a Saudiya, malam mu yi hoto, na ce a ai faɗakarwa. Ni na fara canza tunanin sun ce akwai hadisi, duk wanda muka haɗu sun ce ɗauki hadisi guda sai ka yaɗa shi, karatu ne. Amma hoto na da kame amfaninsa? Karama kalla mun je mun gan ku ne ba a yarda. Na ce to ayi bidiyo ayi wa'azi. In ka je da wa'azin za a gani, ayi wa'azi. Su da ka sai ce kunna bidiyo in karanta hadisi. In na faɗi wani hadisi da abin da ya kunsa na falala, ka gan ka je ka nuna mutane sun amfana da saƙon. Maimakon hoto ba abin da na ce ba abin da ka ce. To shine na fara canza tunanin mutane, sai aka yi ta yin bidiyo. Kowa zo sai in ce akwai hadisi ɗaya, sa bidiyo. Nuna mun ana karanta da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Jama'a ne sanci biɗa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wani hadisi daga Nana Aisha ya ce kaza, sai a karanta da hadisin sai a tafi. To sai ya zama ana ba su saƙon hadisai da ayoyi da kuma faɗakarwa da hikimomin malamai, sai aka ta yaɗa waɗannan maimakon a ta yin hoto. Kuma wata ran hoton ma ya fara zama matsala, domin wani ya ɗauki hoto da wasu malamai, sai je yake nuna a wani gari cewa ai shi almajirin malaman ne. Haka yadda da shi, haka yi mu'amala kuɗi da shi, kuma ya cinye kuɗin ya gudu. Shi yasa nan gaba in ba a san mutum ba ma fa, malam koma gefe mu yi hoto da ce daga ina kake. Dan wani in kuka yi hoto da shi sai a ɗauka wata alaƙa kuke da shi keɓantacciya. Shi kuma zai iya zuwa ya amfani da wannan hoto ya je ya yi wata ɓarna ya nuna ai tare ma kuke. Wani kuma haka ne, tabbas ƙauna ce da soyayya, zai ɗauki hoto don ya koma garinsu, in an yi musu cewa bai ganka ba, to ga hoto. Ga hoto, gashi ma ga ka gashi. Sai shi abin alfahari na garinsu, ya gamu da wani malami da yake jin labarinsa, sun yi hoto, ya je garinsu, shi ma ya dinga nuna hoton. Shi a ashe ko gaske ne. To wani kuma zai iya zuwa ya amfani da hoton ya je ya cuta. So da haka ganin kowane malami a duniyan nan tare da wani a jikin hoto ba yana nufin suna da alaƙa ba ne. Wata alaƙa iya tanke kenan, an haɗu an ɗauki hoto an watsi. So da haka ya kamata mutane su fahimci wannan.